الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mai juya dare da rana, wanda ya hore mana rana ya hore mana dare, kowane ɗaya daga cikinsu yana gudana ne zuwa lokaci ambatacce. Ina shaida babu bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai. Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon Allah ne, shine mai kira zuwa ga yardar Allah. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ƴan uwana musulmi, kaiwa da komowan dare da rana, juyawar kwanaki da watanni, abun lura ne, abun wa'azi ne ga duk mai hankali. Jiya, shekaran jiya, kwanakin da suka gabata muke ta cewa jama'a a shirya, ga wani babban bako yana tafi, shine Ramadan. Amma yau gani nan, wannan bakin da ya ce a shirya wa Ramadan shine kuma bakin da yake cewa Ramadan ya tafi. Wallahi wannan in yana nuna mana wani abu, ana wabtar kwanakinmu ne da gaggawa. Wata ya zama kamar sati, kamar tatsuniya, kamar hira. Yau ga Ramadan gashi can yana ta tafiya, zai yi tafiyar shekara guda zuwa da dawowa. Idan ya isa wata 6, sai kuma Allah ya ce daɗa dawowa kafin ya ƙaraso wata 6, shekara cur. Idan ya tafi, alheran da ya zo da su yana tafiya ne da su. Ladan da ake samu a watan Ramadana ba shine a cikin sauran watanni ba. Wannan zafin ƙishirwa da kake ji da wahala da kake ji ba aikin banza ba ne. Rahamar da take sauka a ciki, ƙofofin da aka buɗe na rahama da jin ƙai ba irin su ba ne yanzu. Da haka in ya zo ɗiban abubuwan su yake tafi da su, haka Allah ya ga dama ya zaɓe shi. Shi yasa ake ta wa'azi, ake ta jan kunne, a yi ibada, a yi ibada, a kyautata, a kyautata, a yi alheri. Alhamdulillah, muna cikin wa'azi dai, ana yin wa'azi kam, sai dai waye yake ɗauka? Waye raye daransa a cikin Ramadan? Waye ya mai da Ƙur'ani ya zama abokin hiransa a cikin Ramadan? Albishiransa ya dace. To gashi ya tafi, kwanakinsa sun ƙare. Ba mu sani ba in ya dawo muna nan ko ba ma nan, Allahu alam. Wannan tafiyar da zai yi wata 6 ya koma gurin Allah, wata 6 da zai yi sake dawo mana, muna nan? A'a. Ga wasu fuskoki can bara da su muka yi Ramadan, ga su can, ga su can, ga su can, ga su can. Wallahi yanzu suna kabari. Saboda me? Kwanakinsu ya ƙare. Yanzu duk wannan garaɓasar da aka ci ta Ramadana babu su. Da su yi burin da suna nan sun sayi ƙosai, sun yi sadaka su samu lada. Wannan na kabarin za su yi burin da suna nan da sun sayi dibino sun rabawa mutane sun samu lada. Wannan mutane da suke kwance a kabari sun kwammace gwanda su fito su sha ishirwa da zafin rana na duniya akan zaman kabari. Sai wanda Allah ya masa rahama, sai wanda Allah ya ji ƙanshi. Mun binne su ba wai don sun fi kowa laifi ba. Mun binne su ba wai don Allah baya son su ba. A'a, lokacinsu ne ya kai, kuma kowanne daga cikinmu yana da ajali, yana da lokaci. Kai, ka san yaushe za ka kwanta? Kai, ka san ina ajalinka yake? Yaya kake sakaci? Yaya kake dogon bacci?
Yaya ana tallata maka alheri kana wasa? Allahu a'lam. Wasu kam takaddunsu sun yi fari, fuskokinsu sun yi fari a wannan watan. Insha Allah Allah ya karɓe su. Allah kaɗai ya san iya yawan ladan da ya rubuta a wannan watan da ya gabata. Allah kaɗai ya san iya adadin zunubin da ya yafe a wannan watan da ya gabata. Allah ya san iya wuyayuwan da ya yanta. Jama'a, akwai waɗanda fa a watan Ramadan ɗin nan kawai Allah zai ce wa mala'iku, wani na yanta shi, babu shi ba wuta har abada. Wani na yanta shi, dan aljanna ne har abada. Wani na yanta shi, dan aljanna ne. Malam, haka Allah yake duk Ramadana yanta mutane, yanta mutane, yanta mutane, yanta mutane. Ya Rab, ya Allah, Allah ka sa muna ciki. Idan Allah ya riga ya jefa ka a wannan gida na yanci, ya yanta ka, dan uwana, ka huta. Wallahi zaka gama in shekara 1000 zaka yi a duniya, zaka dinka yi ne akan yardar Allah. Duk abin da zaka yi kuma, in kai laifi sai sa ka tuba. Ba wai ba za ka yi laifi ba, in kai sai ka tuba, in kai sai ka tuba. Sai ka kana rayuwa alal Islami wal iman, akan islam, akan imani. Shi Allah in ya riga ya maka alƙawarin dan aljanna ne, baya fa canjawa. To amma waye zai dage ya ta ibada sai Allah ya ce mala'iku ku rubuta mun shi cikin aljanna? Waye ne a cikin mu? Nawa nawa ne aka yanta? Nawa nawa ne suka yi istighfari aka karɓa aka yafe? Nawa nawa ne suka yi addu'a Allah ya karɓa addu'a su? Suna da yawa. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya azurta muka fara azumin nan kuma ya sa muka kammala. Ya Allah, ka rubuta mu cikin wanda suka samu rabo. Jama'a, Ramadan ya kare, haskensa ya tafi, tauraron Ramadan ya tafi, daren Ramadana yau ya yi duhu. Wallahi tun daga yau, daga asuba malam, shedan ya fara wabce wasu yau, asubar yau. Wallahi da yawa wasu yau ba su samu sallah asuba a jam'i ba. Kuna fahimta na kuwa? Daga yau akwai wanda shedan ya fara shema su daga yau. Kuma ka tambayi kanka, dubi masallacin ka yau da kai assalamu alaikum da ka juya, mutum nawa ka gani? Amma shekaran jiya mutum nawa? Ba wani masallaci a cikin gari da baya cika, tab yake cika. Amma tun da an ce an ga wata, walas, bacci mutane suka shiga da munshari. A shekaran jiya kuma duk suna masallaci suna ta jira. Amma yanzu tun da an ce an ga wata, Ramadan ya tafi, to ya tafi, shedanun sun dawo, bari su zo su danne musu ana masalla asubahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da daren Ramadana haske kamar rana, amma yanzu duhu. An zubar da hawaye, an yi kuka a watan Ramadana, amma yanzu ido ya bushe. Masallatai duk sun yi duhu. Da duk an sa musu haske, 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 ibada da rana, tafsiri da yamma, kaza da kaza. Amma yanzu normal members of every mosque, normal members wanda dama normal wanda kullum suna zuwa, su ne dai za su ci gaba da zuwa. Kaga wani shirin Allah. Daman customer, normal customer, daman da shi ake kafin Ramadan, to zai fa ci gaba da zuwa. Amma baƙuwar fuska da ta shigo masallaci saboda Ramadana, in ba Allah ya taimake ta ya karɓi aikinta ba, put ta tafi. Kuma ba wai ba ta unguwar ba, tana nan, saboda ita wannan fuskar ibadar ta ta Ramadan take yi. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Yan uwana, muna gaya wa wannan wata mai albarka, lalle zuciya dole ta bakin ciki da bacin rai, kuma ido dole ya zubar da hawaye. Ya Ramadan, muna damuwa da rabuwa da kai wallahi. Ba dan komai ba, muna tunanin Allah zai kai mu baɗi mu yi. Shin baɗi za mu same ka? Ramadana idan ka zo baɗi za mu same ka mai sadakar dabino, Allah ya ba mu ladan azumin mutum guda. Ya Ramadana, za ka zo mu karanta Ƙur'ani, Allah ninninka mana lada irin yadda ya ninninka mana jiya. To.
Shine ba mu sani ba. Muna cike da ɓacin rai da damuwa da rabuwa da kai ya Ramadan, amma ba yadda za mu yi, saboda kai wata ne na falala, wata ne na karama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa al'umma rarrashi, wai dan kada dukan yayi yawa, zafin yayi yawa. Ramadan ya tafi, sai aka ce to ga sita Shawwal a dan ƙara da shi, a dan yi rakiya. Ka san in bako ya zo, idan zai tafi, ranar da zai tafi kana son bakon nan, wato rabuwa da shi kai tsaye akwai damuwa. Sai aka ce dan raka shi, ɗauki jakarka ka ɗan bi shi kaɗan, ku ɗan yi tafiya haka. Sai aka kawo mana sitta Shawwal. Yanzu Ramadan ya haɗa kayansa zai tafi. To duk wanda yake son Ramadan, yake damuwa da rabuwa da Ramadan, sai ya ɗauki sitta Shawwal ya yi azumi guda shida a cikin wannan wata. Manzo Allah ce an yi alkawari duk mutumin da ya azumi shida a cikin wannan wata na Shawwal, Allah zai rubuta masa kamar wato zamaninsa gaba ɗaya ya azumce shi. Ga yadda abin yake da Ramadan, duk abin da ka yi ana ninka maka lada sau 10. Yanzu mun yi wata ɗaya, Allah ya rubuta mana a littafinmu insha Allahu ladan azumin wata 10 ne. A shekara saura wata nawa? Saura wata 2. To sai aka kawo mana azumi shida, shida sau 10, 10 sau shida shine zai baka 60. Raba ta gida biyu, 30 30, wata 2 kenan. Haɗa wata biyun nan da wata goman ka, wata 12, shine baka mai shekara. To duk musulmin da idan yayi azumin Ramadana yana daurewa yayi sita Shawwal ɗin nan, to a littafinsa a wajen Allah za a rubuta mai iya tsawon rayuwarsa kullum azumi yake. Shine kana ka siyamid dahari, kullum. Haka annabi ya ce ayi, haka bayan Allah na ƙwarai suka ce ayi. Jama'a, in an ce hadisin annabi ya ce ayi, annabi ya yi, ko an yi umarni da ayi, ko sahabbai sun yi, ba a fa zuwa a ɗauko maganar wata mazhaba a ce ai a mazhaba kaza ai makaruhi ne ai. Yaya annabi zai ce wata magana, wani ya kawo wai wata magana wata mazhaba? Ai an gama. Kuma akwai wani mai mazhaba da za a bi shi bayan annabi? Ai mai mazhaba ya samu daraja da matsayin a bi shi ne in ya bi annabi ai. To idan hadisin bai zo masa ba, ko bai san shi ba, ko sai a bar mu mu riƙe abin da annabi ya ce ai. Jama'a, ku yi azumin sitta Shawwal. Ba dole sai kun yi shi a jere ba, za ka iya hutawa yanzu ka sha ruwa saboda ana zafin rana, amma dai kafin watan nan kwana 30 ya wuce, lalle ka yi ƙoƙari ka yi sitta Shawwal. Ka yi ɗaya ka huta, huta bayan kwana uku huɗu ka ƙara, ko ka yi biyu ka yi kaza. Akwai malam ahlul himmati, yan uluwul himmati, malam wani gobe zai fara, gobe zai masa dukan farko. In ya ɗauki goben nan, kaga Asabar, wato bai zai sake shan ruwa ba sai ya zuba shidan nan gaba ɗaya tas, ya sauke nauyi. Saboda me? Bai sani ba ko zai je ƙarshen watan ko bai zai je ba. Ya sauke ya gama, kuma bai da fargaban na gama sita Shawwal ko ban gama ba. Kawai zai gaya zuciyarsa ne, yau sallah kin ci abinci, harshe na yau sallah ka ci abinci ka sha, duk abin da zaka ci ka ci, kashin da zaka karya karya shi da rana, lemon da zaka sha sha shi, abincin da zaka ci sha shi. Daga gobe wasu za su fara malam, sai ya mai da system ɗin jikin ya nuna masa yanzu Ramadan ake ci, kamar Ramadan ake. Nan da nan sai kaga ka gama wallahi kwana shidan ka tas. To sai ka zauna kuma ka huta. In ka ga dama ka ci gaba da azumin ka Litinin Alhamis, Litinin Alhamis. Bayan Allah na ƙwarai malam, iya tsawon shekarar nan duk Litinin Alhamis suna azumin nafila. So su azumi baya ba su tsoro. Kai ne bawan Allah miskini, azumi yake gigita ka. Wallahi yan uwana, jiya na ga ikon Allah. Kai, Allah ya mana afuwa malam, Allah yana da haƙuri. A irin kasuwa ɗin nan ne haka, a bakin tasha ana abu nan, ka ji maganganun da mutane suke faɗa. Kai, wannan rana da ake, kai, wani ma ya faɗi magana ma kamar zai ridda. Sai wani yake cewa ba kai dai ka bari gobe, ai mun gama gobe. Sai wani ya ce insha Allah gobe muna azumi, a bana dai sai an yi 30. Kar ka ji bakan magana da wancan ya gaya masa. To duk abin da za ka faɗa gobe sai an yi sallah. Ma'ana suna ganin kamar wani wata wahala ce, wani kurkuku ne, da haka kawai bari su yi sallah za su ci gaba da cin abinci. Baya tunanin ladar da yake samu. Da ana rubuta maka Da zuwa kake kana karɓan wasu kuɗaɗe, wasu daloli, cewa za ka yi kana so a yi wata 10 ma ana azumin nan ko a yi shekara. Wallahi abin da Allah yake baku ya fi dala, wallahi ya fi dala. To amma fa rabo ne malam. Da haka ka jaddada imaninka, kar wani ya saka cibe wannan azumin sitta Shawwal ba. Da gaske ne, Annabi ya faɗa, hadisin Imamu Muslim. Yan uwana musulmi, Ramadan ya ƙare, to sai kuma mai bayan Ramadan? Shin mun je wani course ne na wata guda? Dan Allah, mun fito da certificate ɗin takawa? Wannan course ɗin da muka yi na one month, ya kamata an ba mu certificate na tsoron Allah. Kowannen mu ya kamata yana da takawa, certificate na takawa a cikin wannan wata. Shin mun fita daga wannan makaranta mun ci jaraba ko mun yi failing? Ana son yaro in ya je course, ana son mutum in ya je course ya ci course ɗinsa. Da haka ya kamata mu koyi waɗannan abubuwa, mu fito mu wabto su a watan Ramadan. Kiyaye sallah akan lokaci, wannan course ne da aka koya mana a Ramadan. An ce mu kiyaye sallah. Duk wanda ya je course a ma'aikata ya dawo, ina ce zai putting knowledge into implementation ne yayi, zai implementing abin da ya koya a course ko. To yanzu an koya mana course ɗin zuwa jam'i, ni da ku da Allah ba koya mana ba. Wani wallahi tun da Ramadan ta shiga, wallahi bai yi asarar jam'i ba. 30 ɗin nan cir, ba asubahin da bai yi a jam'i ba, ba azhar ɗin da bai yi a jam'i ba, ba la'asar ɗin da bai yi a jam'i ba, babu magariba da bai yi a jam'i ba, babu isha'in da wani yana nan kai a cikin ku ga kunan kuna da yawa a fuskokin ku. Wannan very good course distinction. Amma shin wannan certificate da muka koyo na kula da sallah, za mu ci gaba da yi, za mu ɗabbaga? Mun kame bakinmu a Ramadan, mutum sai ga ya shagaltu da abubuwan alheri, karatun Ƙur'ani, magana arziki, baya magana banza. Shin wannan course da muka koyo na kame baki za mu ci gaba, ko ko za mu bi Ramadan da certificate ɗinsa mu mayar masa? Shin kame baki daga giba, kame baki daga annamimanci, hasada, fushi, ƙiyayya, cin haram, zalunci. Wallahi malam, ko haram mutum yake ci, zaga in ya fita abin da zai buɗe baki sai ƙoƙari ya je ya lalumo abin da yake mai na halal ya kawo iyalinsa. Shin za mu ci gaba? Are we ready to continue? Ko ko dai za mu canja? Gashi nan dai a fili, za mu gyara ko za mu ci gaba da yi? Jama'a, mutane sun kasu kashi kashi akan azumin watan Ramadan. Akwai mutanen da suke damu akan alkhairi, suke da da'a, sai azumin Ramadan sai ya zo musu, sai suka ƙara himma da ƙoƙari, suka ninninka ainihin ibada, suka maida Ramadan wata ganima ce rabbaniya, suka maida Ramadan wata kyauta ne ilahiyya, suka yawaita alheri, suka rungumi rahama da jin ƙai. Suka Ramadana haske ne bisa haske gare su. Mutane kashi na biyu, su kuma gaskiya mutane ne gafalallu. Wancan mutumin naka gafalallen mutum ne, rafkane ne, bai damu da zuwa jam'i ba, bai damu da kula da me zai sa a bakinsa ba, bai damu da kiyayewa cin haram ba, bai damu da bai damu da bai damu da kaza ba sauransu. Yana cikin ahlu ghafla wa irad. Amma yayin da Ramadan ya zo sai ya canja, sai ya kama bin Allah, ya kama da'a, yayi azumi, yayi qiyamul laili, ya karanta Alqur'ani, yayi sadaka, har ma da kuka a masallaci in ya tuno barnar da yake kafin Ramadan ta zo. Zuciyar ta samu tsoron Allah. Ana yin sallah, mutumin naka kamar ya miƙe, kamar zai miƙe, kawai sai ya juya kuma. Hada ila ghaflatihi wa ila kadhibihi wa ila akli haramihi, kawai sai ya koma kan gafalar. Wannan shine da yawa daga cikin mutane. Ana ba da labari wani malam, ranar da aka yi sallah a ranar sai da kwana da karuwa. Amma da a watan ya ce shi mai tsoron Allah ne. Yanzu duk inda ake karuwanci, kun ga a watan Ramadana ba sa kasuwa, ba sa ciniki, dan ba kwastoma, sai dai arne. Ku bincika duk inda ake karuwanci, gidajen karuwai duk a rufe yake, ko ba a rufe ba ma sun rufe da kansu, su ma sun zama na Allah. Za ka ga goshin karuwa ya yi baƙi saboda sallah. Amma wallahi ana yin sallah, yau ba an yi sallah ba, to wasu da faci za su kwana yau ɗin nan, da kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe za su kwana yau. To su ne waɗannan mutane wadda ibadarsu kawai a iya wata Ramadan ɗin suke, da ya wuce sai su koma inda suke. Inna lillahi wa inna ilaihi. Waɗannan su ne ake ce da su Ya masu bautar watan Ramadana. Yanzu ba Allah suke bautawa ba, watan Ramadan suke bautawa. Ah, to in Allah suke bautawa, ai ubangijin Ramadan shine ubangijin wannan Shawwal din ai. Ubangijin Shawwal shine na Zulqa'da, su ne na Zulhajji. Sai mu ce da su to Ramadana ya tafi, amma ubangijin Ramadan kam yana nan. Da haka man kana ya abudullah fa inna Allah hayyul la yamut. Wanda yake bautawa Allah to Allah raye yake baya mutuwa. To tunda bai mutu ba sai ka ci gaba. Ubangijin Ramadan Ubangiji baqiyatu shuhur. Tir da mutanen da ba san Allah ba sai a watan Ramadana. Akwai wanda shi bai san Allah ba sai a Ramadana kawai. A Ramadan ne san Allah, amma in Ramadan ta wuce to bai san Allah ba. Wallahi malam, hatta fashi da makami in ba kaɗan ba, hatta shaye-shayen giya da caca in ba kaɗan ba, hatta kaza kaza kaza, wallahi malam kaɗaituwa yake ya karanta a watan Ramadana. Amma wallahi malam ana yin sallah abun ba a cewa komai. Yau ɗin nan wani yake gaya min, yau ɗin nan ka gari ana cewa jiya daren sallah wani ya je ya samu interlock ya tsare wani yana neman abin da zai sallah da shi, ya gabza masa a ka ya ƙwace masa wayarsa. Yanzu mutum saboda rashin tsoron Allah, ka ɗauki bulo na interlock ka buga akan ɗan uwanka saboda wayar 30,000 ko 50,000, ka zubar da shi, ka ɗauke, ya make shi, ya ɗauke wuri ya tafi da ita. A jiya jiyan nan da daddare ya dawo kan barnarsa. Mutum ya kashe ɗan uwansa akan waya. Mutum ya ɗauki waya ya caka, ya ɗauki wuƙa ya caka a tumbin ɗan uwansa, ba ne waya, akan waya. Ka karɓi wayar 100,000 ka je ka sai da ita 27,350. Musiba, bala'i. Wani ya karɓi waya ta kai ta 100,000 da wani abu, ya je ba da ita jingina 4,000 da Allah zai sha wiwi, zai ɗan ci abinci, kuma bai da kuɗin da zai dawo da 4,000. To akwai mutane masu wannan. Yanzu kai dan Allah, bayan Allah ya tsarkake ka a cikin wannan wata, zaka koma ka bakanta littafinka? Yanzu bayan Allah ya yanta ka daga wutar jahannama, zaka mai da kanka cikin jahannama? Ya wanda ya saba yin sallah da jama'a, yanzu zaka koma kai ta rayuwa irin ta munafukai wanda ba sa zuwa jam'i? Mu an gaya mana duk wanda baya fita sallar jam'i da mutane to munafiki ne. Sifa ce ta munafiki. Haka munafukai suke a zamanin Annabi. In kaga sun fito inda za a zo a gansu ne. Ya wanda harshen sa yayi azumi, babu giba, ba annamimanci, ba ƙarya, ba ha'inci, ba yaudara, ci gaba da tafiyanka akan haka. Yi amfani da lafiyarka kafin ciwo ya same ka. Yi amfani da wannan wata. Ya wanda ya yi azumi bai kalli haram ba. Yanzu duk gidajen da ake kallon kallon banza duk an rufe. Tashoshinmu a gidajenmu da muke shiga a wayoyinmu ko kuma a talabishin ɗinmu ko satellite ɗinmu duk an rufe. Wani ma idan Ramadan ta zo zani yake lullubawa akan talabishin ɗin, kar ma a je a ga wani abu. Amma yanzu ana yin sallah zai yaye zanin, a ci gaba da kallon fim, a ci gaba da kallon kiɗa da rawa da waƙa da tsiraici da bala'i. Ustaz, bawan Allah, sawfa tuhasab. Duk abin da ka gani, ba Allah ya maka ni'ima ka yi gida ba, ba Allah ya maka ni'ima ka samu wutar lantarki ba. Wani a gidan kara yake, wani mangoro yake kasawa a bakin titi, haka ya mutu, ko abinci bai da shi a ranar da ya mutu a gidan shi ma kuma musulmi ne. Amma Allah ya maka kai. Wani sai ya yi dako yake ci, kai kuma da Allah ya rufa maka asiri sai kake amfani da wadatar bari ka keta dokar Allah. A gidanka ka zo kana barin tsiraici da kaɗe-kaɗe da wake-wake. Yanzu bayan ka tuba, bayan gida ya yi kyau, yanzu zaka koma? Subhanallah. Ya mai cin riba da ka daina cin riba saboda Ramadana, yanzu komawa za ka yi yau ko gobe? Ya wanda kai azumi tare da masu azumi, ya wanda kai sallah tare da masu sallah da qiyamul layli da tahajjud da tarawih, ya mai sauraron tafsiri a masallatai, mai jin wa'azi, yanzu shikenan an gama jin wa'azi sai wata shekara? A'a, ka dan rage mana, ko da baka je kullum ba, ka dan samu a sati kana zuwa wani darasi kana abin nan saurara. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Allah ce kar ku zama irin matan nan da ta yi saƙa bayan ta yi wahala ta yi saƙa. Ku duba irin saƙan da da ake yi, ana yi, ana yi, ana yi a saƙa bargo. Bayan ta gama saƙa sai kuma ta zo daga baya take ta warware shi, take ta warware shi, take ta warware shi. Allah ce kar ku zama irin wannan matar. Canja halinka, gyara mu'amalarka, tuba, ci gaba da riƙewa.
Saboda wallahi baka san yaushe zaka mutu ba. Ka yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa cewa yaushe zai ɗauke ka? Kuna da wani alkawari ne da mala'ika cewa zai ƙyale ka sai ka kai lokaci kaza? Akwai wani yaro da shekarar bara da shi aka yi itikafi, ya zo mun gaisa da shi, na yi musu 'yan nasiha. Mutumin kirki, mutumin arziki, mai son addini, mai son Allah malam. Wallahi ana yin Ramadana ana gama, kawai wani ya turo mun hoton sai ya ce, "Malam, ka gane wannan yaro?" Na ce, "Na gane shi." To ya mutu. La ilaha illallah. Malam, idan ka gan shi a Ramadan din ne da ya dage da ibada, ranar da za a tafi ma bai tafi ma, sai shi kam sai da ya kwana a masallaci ma, ashe na ƙarshe yake bai bai yake. Na ce, "Yanzu wannan ya mutu?" Ce, "Ai malam, magana ɗaya ce mutuwa, an riga an yi ta, ya mutu." To haka Allah yake wa mutane. Wani sai ya manta, ka tafi ɗaurin aure, a je a tafka hatsari ka mutu, ciwon ciki ya danne ka ka mutu, ciwon zuciya ya kama ka. Wani yana kwance haka kawai kawai ma kawai sai dai aka bi shi da ruwan wanka kawai ya tafi wallahi. Mutane na uku su ne mutanen da, wal iyazu billah, mutumin da Ramadan ta shiga ta fita ba abin da ya canja. Akwai shaidanu ba ruwansu da azumi. Kuma wallahi na gaya ko a cikin musulmin nan, kai ko bana ɗin nan an kawo mun kukan wasu, wani dan uwa ya ce, "Malam, gani nan fa na zo wani guri nan, wani fili ne, wallahi ga yaran mu musulmi suna cin gyaɗansu da ƙarfe 3:30, suna cin gyaɗa, suna ɓare rake, ga ruwan su fiya wata mai sanyi suna sha abinsu, kuma wallahi 'ya'yan musulmi ne." An yi magana ce kai ne kake wahala kake azumi. Akwai wanda wallahi wannan azumin ba su yi shi ba. Ku je kasuwanninku za ku sha mamaki, dan ba ku zuwa kasuwa kuna ko tasha, musamman tasha. Ka je ka ga wasu 'yan tasha da musulmi ne, wallahi ba su azumi. Kai wallahi wahala ta yi, wallahi ba zan iya wannan zafin rana, wallahi ni ba zan iya ba. Wallahi malam, ko shekarun baya da suka gabata sai da muka kai wa gwamnati kuka cewa lalle gwamnati ta sa, in ba ta sa 'yan sanda ba ta sa hizba, a bi duk mace mai hotel mai sai da abinci a kasuwanni ko tashoshi, a ɗau mataki a kansu, ya za su rinka dafa abinci. Wallahi akwai mai abincin da ta ce ta fi ciniki ma da Ramadana, za ta yi abincin ta lafiyayye na rana, kuma wallahi za a siye shi. Karka ce fa matafiya, a'a ba matafiya ba, a 'yan gari, yana aikin dako, yana aikin wahala. Ka duba wahalalle malam, aikin dako, aikin wahala yake, aikin tono, aikin ƙarfi, amma duk da haka bai zai azumi ba. Na je gidan wani kurkuku da Ramadan ɗin bara, bana ɗin nan ma na je. Shugaban gidan kurkukun yake cewa, ba musulmi, "Malam, go and preach your people please, see them, they are Muslim but they are not fasting." Na ce, "Kamar yaya?" Mun kai musu da lemo da ayaba da irin sabulu da omo da magi da sutura ta sawa, irin zigegen azumi da kyautatawa. To wallahi malam, ina na tara suna musu wa'azi, kafin na gama wa'azin nan dan lemo da ayaban da na rabe musu sun cinye shi tas. Na ce, "A sha." Ni ina ta jan aya ina, ya ce, "Ka gani, sun cinye." Ya ce, "Ko musulmi ne, karka ɗauka kirista ne." Da haka da su da kiristan tare suke cin abincin. Ko bana ɗin nan na gaya maka na je, kuma wallahi duk yaranmu ne musulmi a gidan kurkuku, wallahi ba su azumi, sai kaɗan a cikinsu. Ina magana akan rashin azumi, sai wannan kalli wannan yana dariya, wannan kalli wannan yana dariya, wani kawai yake fa kai bai damu ba. Wallahi ba sa yi malam. Masifa kan masifa, bala'i kan bala'i. To irin waɗannan su ne irin wanda suka shiga Ramadan ya shiga ya fita ba su ƙara komai ba, bal ma dai zunubinsu suka ƙara maimaitawa, takaddunsu suka yi baƙi. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, Allah ya tirsasa hancin mutumin da Ramadana ya shiga, Allah ya tirsasa hancin mutumin da Ramadana ya shiga har ya fita bai yi aikin da Allah zai yafe masa ba. Ka yi asara, ka taɓe. Hadisin Imamu Tirmidhi. Waɗannan su ne alkhasirun, waɗanda suke sun yi asara sun taɓe. Yan uwana, abu na ƙarshe, alamar karɓan aikin mutum, Allah ya amshi ibadarka, shine za ka ga kana ci gaba da ibadar. Yanzu alamar Allah ya karɓi Ramadan ɗinka, za ka kana sha'awar in Litinin ta zo kana ɗan yin azumi, Alhamis kana ɗan yin azumi. In ka ga wato ibadar da kake kana so ka ɗan ci gaba, kana ci gaba karatun Qur'anin ka, ɗan zikiri. Bai zai yi a yi irin Ramadan 100% ba, dama an sani. Amma in lam yakun iblun fa mi'iza, in ba a samu raƙumi ba aka samu ɗan akuya a yi maleji da shi. Abinda ake zargi wato total blackout, a rufe kirif mutum gaba ɗaya ya zama ibadan ma baya yi. Wannan shine aibu, wannan shine illa. Da haka ku ɗan taɓa koyaya, alamar Allah ya karɓi Ramadan ɗinku, za ga kuna ci gaba da aiki. Mutum ya yi aiki ya ci gaba da yi, yana sha'awan Yana sha'awan yana yi. Wa abu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Rabbana, ka yafe mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, wannan wata da muka raka shi, Allah, Allah ka sa muna da alkhairi a cikinsa. Ya Allah, duk abin da ka yi alkawari na bayarwa, Allah, Allah ka ba mu muma, ka yafe mana, ka sa mu cika da imani. Yan uwa, akwai maganganun da ake ta yadawa a kafafen yada labarai, wasu mutane ba su kyauta ba, wai ana cewa mutane wai yau ba sallar Juma'a ba azhar. Ba daidai ba ne. Wallahi duk mutumin da ya kuskura bai je sallar azhar, bai zo Juma'a bai azhar ba, wallahi ya shiga uku, kuma Allah yana bin sa bashi. Abinda Annabi ya ce, idan idi guda biyu suka haɗu, da idin safiya da idin rana, idin sallar karama da kuma idi ta wannan Juma'a, don Juma'a ita ma idi ne, saboda duk sati ana dawowa, shine idi, ana yin taro, ana yin wanka, ana sa kayan Juma'a. To kana da dama idan kai idin safiya, to wannan idi na Juma'a, to in baka zo ba, Allah bai zai kama ka cewa baka zo Juma'a ba, amma za ka yi sallar azahar a gida tunda baka zo Juma'a ba. Ku sani cewa sallar idin safe ba ta isa ta ɗauke maka azahar ba, ko kwatanci ba a yi, nafila ta ɗauke maka farilla, a hankalce ma abin zai ɗauka. Amma yanzu wai wani yana nan, wai shi wai ba zai zo Juma'a ba kuma ba zai sallar azahar ba. Wallahi Allah yana bin ka bashi. Kuma duk malamin da ya bada wannan fatawar, wallahi ya ɗora mutane akan ba daidai ba. Wannan kuskure ne da haka ku yaɗa fa. In fa akwai ɗan uwanka da bai zo Juma'a ba, to fa ka tabbatar yayi azahar, lalle akwai azahar a kanka. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.